Da yake jagoranci ta yawa mai martaba tawaye ba. Dole ƙungiya ta bi shugabanta, dole kuma shugaba shi kuma ya bi mai martaba Sarkin Zazzau, wanda rawanin mai martaba ne a kansa. Abu na biyu, dalili na biyu kuma da ba zai taɓa yiwuwa shi ma ƙungiyar ta fita ba, shine shi dai shugaban na Izala gaba ɗaya na Zaria Local Government ba wai ordinary member ba ne a kwamitin nan na tantance limamai a masarautar Zazzau. A'a, yana cikin tsofaffin membobi wanda suka daɗe ko suka fi daɗewa a cikin wannan kwamiti, kuma yana daga cikin membobin da suke acting ƙwarai da gaske a cikin wannan kwamiti. To idan har shi shugaban ƙungiyar Izala na Zaria Local Government yana da wannan matsayin da wannan alfarmar da wannan darajar a cikin wannan kwamitin, to ko ba a tattara ƙungiyoyi da sauran ɓangarorin al'umman musulmi su zo ana musu jarabawa ko abin nan na interview ɗin limamai da sauran abubuwa na ƙa'idoji da dokoki, amma a ce tashi ƙungiyar ita ta yi tawaye, ba za ta shiga ta yi ba. Don haka nan waɗannan cikin dalilai ne manya wanda ya kamata kowa ya kamata ya kwantar da hankalinsa, ya tabbatar da cewa in har wata ƙungiya za ta fita daga cikin wannan tsarin, to ba ƙungiyar da hakimi cikin hakiman mai martaba Sarkin Zazzau shine shugabanta ba. In har wata ƙungiya za ta fita, to ba ƙungiyar da memban da ke cikin mafi daɗewan membobi shugaban wannan ƙungiya shine, wato yana cikin mafi daɗewan membobi. Saboda haka nan in wata ƙungiya za ta yi tawaye, to ba wannan ƙungiyan ba ne dangane da wannan al'amari. Yana so ƴan uwa duka su kwantar da hankalinsu, su bi abubuwa yadda ya dace. Shi yasa zaka ji yawanci wannan za mu fitan, ba za mu yarda ba, kaza kaza, daga yara ne ƴan matasa. Amma idan ba matasan ba, a dattawan da masu shekaru a ciki ba za su taɓa fitowa su yi waɗannan maganganu ba, domin sun san cewa magana ce iyakanta fatan baki. Mai faɗa ma da ya tsaya ya lura, da hankalinsa ya dawo mashi, da bai faɗa ba kafin ya faɗa. In kuma ya faɗa, da ya yi da na sanin faɗa, saboda ya san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. In duk sauran jama'a za su yi tawaye a cikin wannan, in har zai yiwu ma a yi tawayen, to ba wannan ƙungiya ita dole kowa ma in zai tawayen, to ita dole a fita a barta ba ta yi tawaye ba, saboda dalilan da muka ambata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.